Unity. Unity.
Kallon tashar Unity TV da masu sauraron mu ta Unity FM da ma masu bibiyan mu ta shafin sada zumunta na Facebook, barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci da za mu gabatar muku da shirinmu na ganawa da 'yan takara. Shirin gana da 'yan takara shiri ne da tashar Unity FM ta kirkiro domin baiwa al'umma damar ganawa da 'yan takararsu kai tsaye, inda wakilan al'umma kan zo su zauna tare da ɗan takarar su miƙa tambayoyin da suke da shi, sannan kuma al'umma su ji muradansa, ƙudurinsa da ma abubuwa da dama duk a cikin shirin namu na ganawa da 'yan takara. Shirin kuma yana zuwa muku ne kamar yadda na faɗa farko daga wato za ku saurare mu ta tashar Unity FM da ma kuma kallon mu a tashar Unity TV da ke kan Badarsat da Nilesat. Sannan kuma har ila yau shirin yana zuwa mu kai tsaye da masu bibiyan mu a shafinmu na Facebook at Unity FM TV Jos. To, sunana Hadiza Ahmad Hassan, ni ce zan ja ragamar shirin namu a yau. Masu kallon mu da masu sauraron mu, yau shirin namu mun samu bakuncin ɗan takara mai wakiltar mazaɓar Jos ta Arewa maso Yamma a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari, Honorable Engineer Ibrahim Awo. Honorable, barka da kasancewa.
Barkanmu da zuwa.
Sannan har ila yau muna tare da wakilan al'umma a ɗakin shirye-shiryenmu wayanda za su samu ganawa su ma idan a cikin shirin namu za mu zo mu ba su damar gana tare da ɗan takara, inda za su miƙa mai tambayoyin da suke da shi don game da wato ƙudure-ƙudurensa da kuma muradin al'umma game da mazaɓarsu. Wato baƙinmu, barka da kasancewa tare mu a daidai wannan lokaci. To, masu kallo da sauraron mu da ma masu bibiyan mu, da farko a cikin shirin zamu fara da gabatar da tarihin shi wannan ɗan takara namu, Honorable Engineer Ibrahim Awo, mai wakiltar mazaɓar Jos ta Arewa maso Yamma a wato Majalisar Dokokin Jihar Plateau, ɗan takara a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NNPP. Da farko zan fara da tarihin shi. Shi dai wannan ɗan takara namu wato Honorable Engineer Ibrahim Awo, haifaffen garin Jos ne a unguwar Gangare, ɗan asalin jihar Plateau, kuma ya samu shiga makarantar primary da ke nan unguwar ta Gangare, LGED Gangare, daga shekarar 1996, a wato daga shekarar 1990 zuwa 1996, inda bayan kammala karatun shi na primary ya samu shiga makarantar secondary da ke Alhilal a nan cikin garin Jos daga shekarar 1996 zuwa shekarar 2002, wanda bayan kammalawar shi kai tsaye sami ci gaba da karatu, ya tafi Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke garin Bauchi, inda ya je karatunsa na digirinsa na farko a ɓangaren civil engineering. Har ila yau bai tsaya a nan ba, Honorable Engineer Ibrahim Awo ya tafi makarantar wato malamai, kwalejin malamai ta ƙasa NTI a jihar Kaduna, inda ya je ya samu karatun shi na PGD, wato postgraduate diploma, domin ganin cewa ta ina zai taimaki al'umma, musamman ma ɗalibai. Bai tsaya a nan ba a ɓangaren karatu, wato shi Honorable Engineer Ibrahim sanda ya ƙara koma wannan jami'ar ta wato Abubakar Tafawa Balewa da ke Bauchi, ya je sake yin digiri ɗinsa na biyu a shekarar 2016 zuwa 2018, inda ya je ya ƙara karatu wato master's degree a ɓangaren structural engineering. Shi dai Honorable wato Engineer Ibrahim Awo mamba ne, ya sami yin jarabawa ta wato cikakkun injiniyoyin Najeriya, wanda bayan cin jarabawar ya zama ɗaya daga cikin memba a wato ƙungiyar injiniyoyi da ake kiranta Council for the Regulation of Engineers in Nigeria, COREL. Har ila yau memba ne a Nigerian Institute of Civil Engineers na ƙasa. Bai tsaya a nan ba kuma, memba ne shi kanshi na Nigerian Society of Engineers, wato NSE. Shi dai wannan ɗan takara da muke tare da shi a yau jajirtacce ne mai ganin cewa ta ina zai taimaki al'ummarsa. Wannan dalili ya sa a fafutukar shi da wato gwagwarmayar shi a rayuwa ya karantar tsawon shekaru 17 a mabambantan makarantu a nan cikin garin Jos da suka hada da Alhilal, Kayis, Al-Ikhlas, Center ta Rikos, wannan Arewa Model da dai sauran makarantu da dama da suka hada da irin su Albayan.
Sannan har ila yau shi wannan ɗan takara namu, duk da ci gaban cewa yaya zai yi mai kishin al'ummarsa ne, ta ina kuma zai taimaki al'umma, sai ya zo ya buɗe kamfaninsa na ADC Constructions Nigeria Limited a nan garin Jos, inda yake ɗauke da ma'aikata sama da mutum 150 a ƙarƙashin shi. Har ila yau shine shugaban wannan kamfani nashi. Shi dai Honorable wato Injiniya Ibrahim Awu da nake faɗa, ɗan gwagwarmaya ne wanda ya shiga harkar siyasa shekaru da dama ana faɗi tashi, amma bai taɓa tsaya neman takara ba sai a bana, inda ya fito neman ɗan majalisar dokokin jihar Plateau a mazaɓar shi ta Jos ta Arewa maso Yamma a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari. Honorable, ina sake maka maraba da kasancewa tare da mu.
To, ina amsa.
To masu kallon mu da masu sauraron mu, takaitaccen tarihin Honorable kenan, tun da lokaci ma ba zai ba mu dama mu taɓa kowane ɓangare ba. Honorable, za mu fara da farko. Masu kallon mu da masu sauraron mu da waɗanda ma muke tare da su a nan za su san cewa ita wannan kujera da kake nema, mecece wannan kujera?
Alhamdulillah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Ina ma masu sauraro na barka da wannan lokaci, sannan ina kuma masu
Honorable, ka ɗan ɗaga mana muryarka saboda
Sannan ina ma Unity godiya da suka bani wannan dama ta wannan lokaci don in zo in gabatar da kaina, message ya isa inda ya kamata ya isa. In ka kalli wannan tasha, tana da ɗimbin tarihi kuma tana taimakon al'umma yadda za a wayar musu da kai, message ya je kunnuwansu maimakon kai aika. So wannan gaba kenan. Idan na tafi kai tsaye da amsa tambayar da aka yi mini shine, menene ma wannan kujera? Wannan kujera idan ka kalle ta gabaki ɗayanta za ka ga da Hausa ana kiranta wakilci ne, kujera ce ta wakili. To menene aikin wakili? Wakili dai shi aikin shi shine ai miƙa saƙo, amma ba miƙa saƙo zalla shine aikin wakili ba. Bayan miƙa saƙo a aikin wakili, to akwai kuma bibiya. Saƙon nan da aka aike ka ka kai, shin kana bibiyar shi? To kaga idan wannan abu haka ne, to akwai aikin na ƙwarewa a ciki. Shin wannan ɗan takara da kake so ka zaɓe shi ko kuma kake so ka ba da ƙuri'arka gare shi, shin ya goge, ya dace da wannan ƙuduri ta wannan kujera? Saboda yawanci idan ka ga abubuwan da suke faruwa a sashen sassan wannan gefe namu guda bakwai, za ka ga muna da ƙarancin wakilci a wannan gefe. So ƙarancin wakilci shine ya sa wasu har yau suke ganin kamar al'amura suna taɓarɓarewa a wannan gefe. So shi ya sa na yi sha'awar cewa to yau wannan kujera tunda tana magana akan wakilci ne, to da influence da kake da shi na lobbying, yanda za ka yi jama'anka ka lobbying musu abin da zai amfane su, to shi ya sa muka yi tunanin cewa gwara mu shiga a matsayinmu na matasa ka'in da na'in akan yaƙin neman wannan kujera.
To Honorable, kasancewa ba kai kaɗai ba ne mai neman wannan kujera, akwai sauran jam'iyyu mabambanta kuma da 'yan takarkari a kansu. Wani abu kake da shi ko kuma da kake ganin cewa kai macancanci ne ga al'umma?
Assalamu alaikum. Wannan tambaya ta yi daɗi ba don komi ba saboda idan kika kalle ni da kyau za ki gani yaro ne matashi. Wannan furfura da kika gani a fuskata ba wata abu bace illa baiwa kawai. Yaro ne matashi ne. To amma a harkar siyasa an bar mu a baya. A harkar rayuwa gaba ɗaya an bar mu a baya. Koma baya a wajen tarihi na, za ki ga wajen da na yi gwagwarmaya wajen koyarwa tsawon shekara 17 ina koyarwa. Koyarwan nan na koyar da subject ne mathematics, physics and further maths. So abin da ya fara bani sha'awa a wannan harka har na tafi postgraduate diploma in education in mathematics shine abin da baki ambato ba. Saboda a duk duniya ba abin da yake sa ni joy irin in ga ina koyar da lissafi. Yana sa ni joy. Saboda yawancin jama'a da al'umma suna tsoro na wannan gaba. So to idan kika ga al'umma da suka samu nasara ta koyon wannan subject physics, chemistry and further physics, further maths and mathematics ta gefe na, to na tallafa. Na ba da gudunmawa mai ƙarfi shekara 17 a wannan gefe. A wannan gefe bayan haka na ga wannan abu ni bai mun ba ma. Shi ya sa na yi sha'awan buɗe kamfani na construction a matsayina na registered and sealed engineer.
Shi ya sa na buɗe kamfani mai taken ADC Construction, Awo's Design and Concept. Wannan kamfani registered company ne, kamfani ne da yake da a cikakkun takardu na zama kamfani. So akwai yara da suke ƙarƙashi na al'umma a gefen da muke ƙoƙarin wakilta da kuma gefen da ma muke maƙwabtaka da su. Kaman gefen da muke ƙoƙarin wakilta Gangare, Garbaɗo, Sarkin Arab, Tudun Wada, a Janta Adamu, a wanda Fuwai Tafawa Balewa. So idan kika kalli waɗannan za ki ga a cikin mutane 150 da suke ƙasa ko kuma more than 150 da suke ƙarƙashin wannan kamfani da muke ba su training, they are into department. Akwai carpentry department. Yau ka ɗauke ma al'umma wani gefe da yake mintsininsu na rashin aiki. Gwamnati ka taimake su saboda ka kawo employment as an individual person. So idan ka koma akwai mason department, akwai electrical department, akwai tilers, akwai painters, akwai POP. So idan ka kalli waɗannan mutane yau a gwamnatance suna alfahari da mutane kamar irin waɗannan. So sai na ga wannan gudunmawa har ila yau ba ta gamsar da ni ba. Ya za a yi in faɗaɗa wannan gudunmawa da nake ƙoƙarin ba ma al'umma irrespective of ethnicity, religion or otherwise. Burina shine duk mutumin da yake wannan yanki na North West da kuma maƙwabtaka kamar mutanen da suke zama a Rikkos, daga Tudun Osi zuwa Rikkos, idan ka kalli halin da suke ciki za ka ga suna cikin wani irin hali. Idan ka kalli mutane na waɗannan yanki, turka-turka da ake ta fama da wannan siyasa a can baya har speaker mun samu a wannan yanki. To amma da muka samu speaker a wannan yanki, meye muka iya samu na ci gaba tattare da wannan speaker da muka samu? That is the point in question. To sai muna ganin kamar mu marayu ne a siyasance. So me zai hana mu shiga cikin wannan siyasan don mu kawo canji? Canje canji kenan. Canjin da aka yi shi ma bai mana ba. Muna so mu sake canja shi. So abubuwan da ya sake ba mu sha'awa mu shiga cikin siyasa ka'in da na'in dumu-dumu.
To Honorable, ka faɗo wa'innan abubuwa da mutane za su iya kallon shi su ga cancantarka ta wannan ɓangaren.
Na, na,
Wasu ƙudiri kake da su ga su al'ummarka, musamman mazaɓarka ta Jos ta Arewa maso Yamma, in ka je wannan kujera, idan Allah ya baka nasara ka zamo ɗan majalisa mai wakiltar su, wani ƙudiri kake da shi ga al'ummarka?
na. Alhamdulillah, kamar yadda kowane mai hankali ya san cewa shi mulki na Ubangiji ne, kuma Allah yakan ba mu wanda ya so ya ba ma. Wannan turka-turka da muke yi APC, PDP, NNPP, PRP, Allah fa ya cire wanda ya ba. To amma ba wanda ya taɓa ɗaukan ɗan shi ya kai shi makaranta don ya zama last position. A ban gan shi ba. Ka ce to yanzu ni ga ɗana na kawo shi school ina so ya zama last position ne. Kowa yana son ɗan shi ya zama first position ne. To likewise siyasa. Kowane ɗan siyasa yana so idan ya fito takara ya ci. To kaga idan har ka san in ka fito siyasa kana neman takara, in ka fito don ka ci wannan takara, to akwai abubuwa da ya kamata ka fahimta. Na farko shine kana da vision, sannan kana da mission. Menene a cikin vision ɗinka? Menene a cikin mission ɗinka? Shin wa'annan ƙudurruka da ka rubuta su a cikin mission and vision ɗinka ya dace da tafiyar al'umman wannan gefe? Ya dace da tafiyar al'ummar Plateau da Jos North da Plateau entirely gaba ɗaya? Me za ka iya samar musu game da wannan vision da mission ɗin da ka sa? Ba wai just ka zo ka faɗe su ba ne. A'a, ka sa su a ranka sannan ka yi su a aikace. Idan ka kalli gaba da ake magana da nake so in samar a wannan guri bi iznillahi ta'ala, har ila yau aiki ne akan aiki da kuma raye ingancin rayuwar matasa. Matasa da mata a wannan gurare za ki ga suna cikin rayuwa na ruɗani. Ilimi ya yi ƙaranci, ayyuka sun yi ƙaranci. So abin da ban believe ba a rayuwana tun day one shine ka ce wai ɗan adam baya iya sama ma wani ɗan adam ko al'ummar shi. Ɗan adam ko al'ummar shi wai baya iya sama musu abin yi, ni ban yadda ba. Kansila zai iya sama maka aikin yi. It depends on how lobby shi wannan kansilan yake, zai iya lobbying aikin ya zo. So in dai har Allah ya baka tunani da dama da ilimin yanda za ka lobbying aiki ya zo, to za a samu wa mutane abin yi bi iznillahi ta'ala a wannan gaba.
To haka ne, masu sauraron mu, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, in muka dawo shirin namu zai ɗaura ku da.
Unity TV. Unity TV. Unity. Unity.
Kasance da Unity TV domin labaru akan al'amuran yau da kullum. Unity TV, murya cikin nazari.
Unity TV. Unity. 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 Unity TV. Unity. Unity.
Kasance da Unity TV domin labaru akan al'amuran yau da kullum. Unity TV, murya cikin nazari.
Masu kallonmu da masu sauraronmu da ma masu bibiyanmu ta shafinmu na sada zumunta, barkanmu da dawowa cikin shirin namu inda muka je hutun takaitaccen lokaci, inda kuke tare da ni Hadiza Ahmad Hassan tare da bakonmu a yau, ɗan takara mai neman kujerar majalisar dokokin jihar Plateau a wato mazaɓar Jos ta Arewa maso yamma a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NNPP, Honorable Engineer Ibrahim Awo. Barkanmu da dawowa cikin shirin. Har ila yau muna tare da wato wakilan al'umma daga ƙungiyoyi mabambanta a ɗakin shirye-shiryenmu. Bakinmu, barkanmu da dawowa cikin hutun rabin. To, Honorable, mun tafi hutun rabin lokaci inda kai jero bayanai na wato ƙudurinka ga al'umma. A matsayinka na wanda kake neman ka wakilci al'umman mazaɓar wato Jos ta Arewa maso yamma, shin ka san halin da makarantun gwamnati na wannan wato mazaɓa suke ciki? Sannan kuma wace ƙudiri ko wani manufa kake da shi a zuciyarka tattare da wannan makarantun, kasancewarka wanda ka karanta a makarantu mabambanta?
A wannan gaba, idan ka kalli wannan gaba, gaba tana ɗaya daga cikin gaba da ya fi bani tausayi ga al'umman wannan gurare. Yau idan ka shiga a Janta Adamu, idan ka ga irin yadda aka watsar da rayuwar ɗan adam saboda rashin kula, sai ka zubar da hawaye. A tafi nan Gangare, za ka ga wannan makaranta an mayar da ita kamar kufayi. Makarantu sun yi tsada na private. Me yasa private suka yi tsada? Sannan me yasa iyayen yara kuma suke kai su private bayan ya fi na gwamnati tsada? To rashin wakili. Dole ana buƙatar wakili da ya san menene harkar ilimi.
Shi yana ɗaya daga cikin abin da ya sa na je na ƙara karatu akan education professionally. Saboda professionally sai ka san wannan gaba professionally kafin ka ba da gudunmawa a kanta. So wannan gaba ba wani abu ba ne. Gwamnati suna cire maƙudan kuɗi a budget daga kan state government, local government, state and federal government akan ilimi a Najeriya. Amma shin wannan ilimi ana samun shi ingantacce yadda ya dace? To babu. Me yasa babu? To rashin wakilai. Ita karanta kanta gwamnati tana alfahari da mutumin da zai sa ido jajirtacce, tsayayye da zai sa ido akan inda take sinkin kuɗaɗenta. Gefen ilimi na ɗaya daga ciki. Za mu sa ido akan gefen ilimi tankar yanda mace take aihuwan ɗanta. Likitoci lokacin aihuwan nan suna aiki ka'in da na'in su ga sun saving life ɗinta da kuma na abin da za ta haifa. To haka mu ma muke so mu sa ka'in da na'in, muke so mu sa aiki project ne mai mugun ƙarfi akan harkan ilimi a wannan gaba. Wannan harka kuma ya shafi strategies da yawa. Ya shafi strategies da yawa. Number one, za ka iya ɗauke ma al'umma wani kaɗan daga cikin kaso na abin da suke biya a makarantu. Sannan idan makarantun nan fa suka gyaru, ba fa sai ka gaya ma talaka cewa cire ɗanka a private school ka mayar da shi na gwamnati ba. Wallahi ba sai ka gaya mar ba. Me yasa? Shi ingancin wannan na gwamnatin shi ne zai sa ya cire ɗan shi da hannun shi ya mayar da shi. To gwamnati suna buƙatar wanda zai sa musu ido a wannan gaba. In ba haka ba, haka gwamnati za ta shuɗe, waɗanda ba san ƙoƙarin da gwamnati take a irin waɗannan gurare ba, za ka ji ana gwamnatin da ta wuce a baya me ta mana akan harkan ilimi. To gwamnati ya kamata su gane, su farka. Idan aikin wakili baya yi, baya iya lobbying na abin da ya dace da aka aike shi a wannan guri, to al'umma su ma su farka a wannan gaba. Duk mutumin da ka ba mu ƙuri'a, har ni, idan ban maka abin da ya dace ba, ka jira ni zuwa shekara 4 ka sake canja wani. To shi yasa ba ma ta political party a wannan gefe. Muna maganan cancanta ne, muna magana ne yanzu na cire kitse a wuta. Ba ma maganan wani opposition party da ruling party. A mu kan party ko mai kan biro ne yanzu ko mai wheelbarrow ka kawo mana shi za mu yi shi, matuƙar wanda yake ƙoƙarin representing ɗinmu a wannan guri ya cancanta. So gefen ilimi gefe ne wanda mun yi shi, mun ga albarkacin shi, mun gan shi, mun yi, mun yi, mun yi, gobe ma mun yi, muna sake yin shi an jima ma. Asabar da Lahadi akan wannan gefe akwai program da muke yi a JSS Gangare. Muna coaching yara akan WAEC, NECO and JAMB free of charge. Kuma mutane da suke wannan yanki har wayanda suke North West, North North, za su baka shaida akan waye Malam Awu a wannan gaba. Na ɗau shekaru da dama ina yin waɗannan lesson ɗin kyauta, ba na so ka biya, sannan za mu coaching ɗinka. Mafi ƙarancin wanda yake cin score na JAMB a wannan guri shine wanda ya ɗauki 200 ko kuma 235, 40 haka. Amma har candidate ɗin da ya breaking record 315 point muna da shi a wannan guri da muka coaching. So gefen ilimi, insha Allahu za mu ba da gudunmawarmu a wannan gefe don mun san mahimmancin da yake wannan guri.
Na'am, Honorable Engineer Awu.
Na'am. Na'am.
Kasancewa ka fito daga mazaɓar kuma ana aka haife ka, ka girma a yankin gurin.
Na'am.
Shin wasu matsaloli kake ganin suna ci ma al'ummar gurin tuwo a ƙwarya? Sannan wanne za ka fi baiwa mahimmanci?
Idan aka ce in fara faɗan matsaloli da suke addaban mu a wannan yanki, sai lokacin mai elapsing ban iya faɗan su ba. To amma bari in ambato guda uku zuwa guda huɗu. Na farko, mutanen da suke gefen North West, akwai maganar main market da yake mugun ci musu tuwo a ƙwarya. Me yasa? Shi ne ya karya mana tattalin arzikinmu na nan Plateau State. Rashin wannan kasuwa. Duk al'umman da aka ce ba su da sana'a a gurinsu, to babu wannan al'umma. Gaban farko kenan. Wannan kasuwa waje ce wanda ba ma ta kai baƙi da suke neighbors a nan Plateau, ke neighbor da Plateau State, neighboring state kenan. Su karan kansu suna amfana da wannan kasuwa saboda if I can remember, wannan kasuwan international market ce. Kowa za ka iya gani har Turawa a wannan kasuwa lokacin da muke wannan juya kasuwa. So yanzu idan ka kalli tattalin arzikinmu, yanzu gashi ana kukan babu ayyuka a gwamnatance, sannan babu kasuwa, to talaka da me zai ji? To wannan kasuwa Za mu yi lobbying iya lobbying, za mu fahimtar da gwamnati iya fahimtar da su akan su kalli wannan gaba. Muna da strategies, a lot of strategies. Not necessary say Jaiz Bank. We can bring Chinese company. We are not going to give them a single kobo, but they are going to use their resources and their money su ga sun gina wannan kasuwa, kuma kasuwa state ta amfana, su ma sun amfana da ita. Za mu iya kawo ɗan Tata and Sawo. They are international companies. So we have a lot. We don't want to say it out. Amma we have an idea a wa'annan gurare da dama. Sannan mutanen da suke wannan yanki suna yawan kuka, kamar mutanen da suke Tudun Wada. Akwai wani anguwa shi anguwan Kazu. Hanyansu shekara 8. Gwamnatin da ta shuɗe, gwamnatin PDP, ta musu alkawari akan wannan hanya, amma ba a gyara ta ba. Hanya ne da bata wuce 2 kilometers ba. A Tudun Wada take, anguwan Kazin kaje wajen tourism za ka ɗauke ta zuwa sama. Hanyar nan ya lalace. Koma hanyar nan da ya zama ruwan dare ga mutane daga Gangare, Garbaɗo zuwa a Tudun Osi, Rikos. Mutanen Rikos sun ce ba su san ma ana demokaradiyya ba a wannan gefe. Duk da Rikos ya shafi gefen North North, amma muna da neighbour da su. So wannan hanya, wannan abu yana addaban mutane. Mutanen Garbaɗo, asma da ya kama mutane yanzu. Yanzu fa mu yanzu ma relief material kamar musu maganin nuwa kenan muke ƙoƙarin shiga gida-gida muke ba mutane saboda asma da ya kama su ta wannan ƙura. Sannan mun yi bincike a wannan guri, research ba ƙaramin research ba. Gwamnati ta yi ƙoƙari. Da gwamnati tana bin ta ba kamfanin da suka ba ma aikin gurin, sun ba su, suna bin gwamnatin Plateau bashin almost 800 million. But daga ƙarshe gwamnati ta biya. Ba sa bin gwamnati bashi. Me kamfanin nan yanzu ina yake? Ina kamfanin? Ni tambaya ta kenan. Daga kan gwamnati zuwa kan community na wannan anguwa, shin sun yi wannan binciken ina wa'annan kamfani suke? Sannan kamfanin nan in an biya su kuɗi, me yasa ba su yi ba? To za mu kama resident doctor, a resident engineer na wannan kamfani in mun shiga office. Sai ya zo ya mana bayani saboda ya san implication na wannan ƙura. Akwai masallaci a nan da ake karatu, masallacin 'yan doya. Wallahi tallahi in mota ta zo wuciya ƙofa ake ja. Masu shagunan 'yan doya za su gaya ma irin bala'i da suke ciki da wannan ƙura. To wannan wakilcin ina yake? Ina wakili da yake wannan gurin? Shin wannan wakili da yake wannan gurin ya yi bincike tsakanin gwamnati da wannan kamfani? Me yake faruwa shekara 9? Yau shekara 9. An bar an abandoning. To ina son gwamnati su kalli yawan ƙuri'a da take wannan guri. Akwai ƙuri'a ba kaɗan ba da take wannan guri. Idan mutanen nan suka yi fushi, to akwai barazana. To mu muna ba da shawara kuma muna iya bakin ƙoƙarinmu mu ga mun kawo yanda da tsakanin gwamnati da mutane za mu lobbying a samu maslaha a wannan gaba, kuma wannan hanya bi iznillahi ta'ala za a yi ta. Don tamkar an yi ta tun da gwamnati sun biya. Shi kamfanin da aka ba mu wannan contract ɗin, duk inda suke mu za mu shiga, za mu zaƙulo su, za mu ji su kuma me a gefen su da ya sa ba su yi wannan ba. Tafi Jantan Adamu, har yau akan hanya. Ki shiga Janta Adamu, Janta Adamu shekara 6 wannan hanya su ma da aka fara musu. To amma tun da aka fara wannan hanya a Jantan Adamu an tsaya. Just of recent shine aka samu Shehu Bala ya je ya yi iya bakin ƙoƙarin shi ya rage wani gefe a Jantan Adamu. The same ƙura da yake addaban mutanen da suke Garba Ɗoho da Gangare da Tudun Osi, Rikos, the same ƙura yake addaban mutanen da suke Janta Adamu.
To masu kallon mu da masu sauraron mu da masu bibiyan mu, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu da shi Honorable Engineer Ibrahim Awo a cikin shirinmu na gana da 'yan takara. Za mu je hutun rabin lokaci wanda in muka da za mu ɗora a cikin shirin namu, ku dakace mu muna dawowa.
Unity TV. Unity TV.
Sunana Madina Dauda, wakiliyar sashen Hausa na Muryar Amurka a babban birnin tarayya Abuja. Ina kira ga dukkan ku da ku ci gaba da kallon Unity TV, tashar haɗin kan al'umma a tauraron ɗan Adam na Comsat.
Sunana Hauwa Umar, wakiliya a sashen Hausa na Muryar Amurka. Ina kiran ku al'umma da ku ci gaba da kallon Unity TV kan tauraron ɗan Adam na NigComSat. Unity TV, tashar haɗin kan al'umma.
Assalamu alaikum jama'a masu kallo. Ni ce Rahmatu Abubakar Mahmud Jawando daga Accra, Ghana, wakiliyar Deutsche Welle a Accra. Ku ci gaba da kallon Unity TV, tasha mai haɗa kan al'umma da yada zaman lafiya.
Sunana Yusuf Abdulganiyu Ishola, General Manager na Zuriya FM da ke Kumashi a Ghana. Ina kira al'umma ku ci gaba da kallon tashan nan mai albarka, Unity TV. Unity TV, tashan haɗa kan al'umma.
Unity. Unity. Unity TV. Unity.
Mu da masu sauraron mu da ma masu bibiyan mu ta shafin mu na sada zumunta, barkan mu da dawowa shirin namu na gana da 'yan takara, inda yau muka samu bakuncin ɗan takara mai neman kujerar majalisar dokokin jihar Plateau a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NNPP, wato Honorable Engineer Ibrahim Awo. Honorable, barkan mu da dawa.
Barkanmu.
Bakin mu, muna sake muku barka da dawa cikin shirin namu. To masu kallon mu, mun tafi hutun rabin lokaci inda shi Honorable yake faɗo mana wato ɓangarorin da zai fuskanta, wato zai fi ba mu muhimmanci idan Allah ya sa ya je ita wannan kujera. Honorable, muna tare da kai, ka lissafo mana batutuwa biyu da suka hada da na batun kasuwa da kuma hanya.
Na'am. Na'am. Na'am.
To muna sauraron ka game da batutuwan ka.
Batu na uku da nake so na ma al'umman wannan gefe albishir a kai shine kiwon lafiya.
Na'am.
Lafiya da kake gani babu wata abu da ta fita da ɗan adam yake da gadara da ita da tafi wannan lafiyar. A cikin lafiya ne yau lafiya ya kawo mu nan. Inda ba lafiya da duk ba ma nan. So lafiya ita take sa ɗan adam ya fita neman abincinsa. Lafiya ita take sa komai na rayuwa ya tafi. To amma mu kalli wannan guri. Wayannan primary health care da gwamnati suka gina shi sun yi ƙoƙari. Amma ana kula da su? Su ne tambayoyin. Su waye shin suke da hurumin kula da wayannan gefe? Shin gwamnati ne ko wakilan gwamnati? To kansila ma yana ciki. Shi ma House of Reps, a House of Assembly yana ciki. House of Reps yana ciki. A sanata yana ciki. So wayannan mutane da na lissafo, shin suna yin abin da ya dace, suna bibiya akan hanyar lafiya? Na yi hira, na yi a cikin consultation ɗina, na nemi audience na doctors, resident doctors da suke wannan yanki gaba ɗaya. Na yi zama da su, bana so in ba da satan ansa. Mun san maganin nawa za mu sa a shekara ba za a iya shanye shi ba. Wannan kuɗi ba wani kuɗi ba ne mai yawa. Ba wani abu ba ne daga cikin allowances ɗinka ko kuma wani abu, wata hanya da kake buga ta na shigowar kuɗi, za ka iya samun yanda za ka yi ka tallafa a wannan guri ko da gwamnati sun samu delayance na wannan gefe. So shi ya sa muka ce muna da tsaruka da muka ajiye shi na musamman a ɓoye da za mu fito da su bi'iznillahi ta'ala akan wannan gaɓa ta harkar lafiya.
To madalla masu sauraron mu da masu kallon mu, mun ji wato ƙudurori uku da zai fi mai da hankali a kai da suka haɗa da kasuwa da ɓangaren wato hanya, samar da hanyoyi masu kyau da al'umman mazaɓarsa da ma jiha, sai kuma ɓangaren kiwon lafiya wanda ake cewa wai lafiya jari.
Masu kallon mu da masu sauraron mu da ma kuma masu bibiyan mu, a daidai wannan gaba za mu ba mu bakin da muke tare da su a ɗakin shirye-shiryen mu dama domin samun yi mashi wannan wato wakili ko kuma ɗan takara mai neman kujera a majalisar dokokin jihar Plateau, Honorable Engineer Ibrahim Awo, su miƙa tambayoyinsu gare shi, shi kuma sai ya ba da ansa. To ga hannu dai muna da su da dama, ta nan za mu fara daga wani bawan Allah da yake baya domin ya fara gabatar da kansa. Za ka gabatar da kanka, sannan kuma sai ka miƙa tambayar da kake da shi da shi Honorable, sannan bayan ya ansa maka sai mu je ga wato mai tambaya ta gaba.
Sunana Muhammad Tasu Zakari, wakilin rediyon France Hausa Service a nan garin Jos.
Alhamdulillah.
Honorable, an ce Juma'a da za ta kyau daga Laraba Ake ganewa.
Ba ake gane ta. Wannan haka.
Yanzu al'ummar Najeriya na kukan kuɗi da canjin kuɗi ne. A matsayinka na ɗan majalisa da kake so ka zama, wane yunƙuri yanzu kake yi domin ka ga cewa gwamnatin tarayya ta ƙara wa'adi? Ba wai magana kiwon lafiya, asibiti da wani makaranta da wannan ba, a watsar da wannan magana. Idan ba abin da za a ci, yaushe ma za a je a zaɓe ku? Wani ƙoƙari yanzu kake yi da za ka ga cewa an ƙara lokacin wannan sabunta kuɗi?
Tabbas.
To Honorable, kaji tambayarsa.
A gaskiya baba ya yi tambaya mai mahimmanci. Ni a tunanina yau inda ina cikin gwamnati as a legislator ko kuma daga kan matakin state zuwa har federal, to da zan ba da ma gwamnati shawara. Shi irin wannan abu idan ya auku, su gwamnati suna da su ma nasu hujja na wannan kuɗi da suka ce za su canja. To amma abin da ake dubawa irin wannan abin shine majority. Shin wannan canjin idan ka kawo shi, su waye ya kamata su fi amfana da shi? Shin low level mutane ne ko kuma high level mutane? So idan an kawo wannan canjin saboda mutanen da suke da laifi, a shawara ta shine sai ka kalli population ɗin mutanen da suke da matsala da ya sa dalilinsu za a kawo nan, sai ka kalli talaka. To yanzu akan talaka yake wa gari ya waya. Na farko za mu ba ma talaka haƙuri. Tunda wannan abu dai za mu kira shi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, tunda ba ma cikin majalisa a yanzu. Kaga babu wani amsa da za mu iya bayarwa sai dai mu ba da shawara a kafafen rediyo da talabijin don ya shiga kunnen gwamnati masu ruwa da tsaki akan wannan a gefe. To amma ni shawara ta kafin in sauka shine gwamnati su duba. Muna roƙon gwamnati, in dai ba za a crippling wannan ƙasa ba ne, a kalli wannan gaba, a tausaya wa talaka. Ina dawowa daga Lokoja, duk inda na tsaya siyan abinci babu masu abinci. Na tambaya ana yaƙi ne? Aka ce ba yaƙi ake yi ba, wai ana canjin kuɗi ne, ba za mu yi abinci ba, muna zanga-zanga don an ba da tsohon kuɗi ba a karɓa. A banki kuma ana buga uban layi. Jiya sai da muka tafi bankuna muna raba wa mutane kyautan fiyo wata saboda layi da rana yake dukansu. Saboda halin da ƙasar nan ta shiga. To gwamnati daga kan state zuwa federal har zuwa kan shugaban ƙasa, mulkin nan Allah ne yake ba da shi. Muna son shugaban ƙasa ya ji tsoron Allah. Ya ji tsoron Allah, ya tausaya ma talakawa akan wannan canjin kuɗi, a ƙara musu lokaci. Muna roƙonka shugaban ƙasa, in message ɗin nan ya je gare ka.
To madalla, za mu je ga tambaya na biyu. Ehen, ga wani baba ma yana zaune a nan. Baba, za ka gabatar da kanka sannan ka miƙa tambayar ka ga Honorable.
To jama'a, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sunana Ahmad Barahaji Ishaq, wakilin gidan rediyo Muryar Najeriya, wato Voice of Nigeria, sashen Hausa na jihar Plateau. To Honorable Engineer Ibrahim Awo. Kafin ka nemi wannan takara, har ma in Allah ya baka ka hau, akwai mutane da yawa da suka hau wannan kujera wadda kake nema, wanda a irinta ne har ɗaya daga ciki ya zama kakakin majalisar dokokin jihar Plateau. To mazaɓarka cike take da ƙalubale, musamman ta fuskar zaman lafiya. Domin akwai addinai daban-daban, ƙabilu daban-daban mazauna wannan mazaɓa taka. To idan Allah ya baka wannan kujera, ta yaya za ka dawo da zamantakewa tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba a wannan mazaɓa taka da zama suna cuɗanya kamar da?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A gaskiya dama an ce girma lokaci ne, lokaci kuma shi yake nuna alamun girma. A wannan tambaya da ka yi, A ban ce akwai wanda yake da irin wannan tambayar a nan ba. A koma a duba vision ɗina da mission, za ga akwai religion tolerance. Shi yasa na ce maka na shirya tsab akan yaƙin neman wannan kujera. Akwai religion tolerance. We cannot longer tolerate any bias a wannan gefe. Shi yasa mutanen wannan gefe ko a ɗakin nan ka gani za ka ga two genders ne. Akwai Muslims a nan, akwai Christian a nan. Da ba zaman lafiya ɗaya za ka gani. Either pure Muslim or pure Christians. So mutanen nan Christian da muke zama da su a wannan guri, Allah Subhanahu wa Ta'ala fa ya san me yasa halicci ɗan adam. Kuma ya san me yasa yayi wannan musulmi, wannan Christian. In Allah ya so zai iya yin duka duniya musulmai. Ba wanda ya isa ya tambaye shi dan me yasa yayi musulmai duka. In Allah ya ga dama kuma zai iya yin duka Kirista. Kuma ba wanda ya isa ya tambaye shi dan me yasa yayi Kirista. To shi yasa tun ran gini muka yi tunanin religion tolerance a wannan gefe. Muna zaman lafiya da wa'annan. Duk wanda ya gaya ma cewa wai a Jos North West ba zaman lafiya, ƙarya ne. Za ka ga mata da mazaje sana'o'insu yana gefen Jos North West. Idan ka je Tudun Wada za ka ga masu blouse, masu waye, sana'o'insu Hausawa ne yana gefen Tudun Wada. In ka je Gada Biyu haka za ka gani. To wa ka ga an daka? Ba wanda ya daka saboda zaman lafiya. Kuma zaman lafiya Allah ne yake zamar da kowa lafiya. Babu wani mahaluki yau da zai zo ya ce ma ya samar da zaman lafiya, to addu'a ce. Shi yasa tun farko muka je muka samu malamai da suke wannan gefe, su malaman na gefen musulmai, muka same su suka ba mu shawarwari. Muka koma gefen da yake wancan gefe muka samu malamai da suke wancan gefe suka ba mu shawarwari. To kaga zaman lafiya ya auru. Zaman lafiya ya auru. Kuma da zaman lafiya shine wannan achievement ɗin za mu yi. Baba, bari in baka ma wani magana. Mutanen Jos North West, they don't care whether you come from any religion. Su kawai suna kallon cancantan ka ne. Saboda ba lallai musulmi ya yi adalci ba, kuma ba lallai Kirista ya yi adalci ba. Abin a rarrabe yake. To shi yasa in suka yi harsashe aka hangi waye ya fi nutsuwa, waye zai fi kawo mana, to sai su raja'a. Shi yasa muke alfahari da ƙuri'a da za ta fito a wannan gefe. In ka ga ƙuri'an da za ta fito a wannan gefe shine zai baka amsan ana zaman lafiya a North West. Alhamdulillah.
To madalla, to ga wani baƙo can shi ma mai jan riga a baya, sai a bashi ya miƙa tambayarsa.
Ina yinin mu?
Lafiya ƙalau.
Ni ne mai suna Gbenga Jacob.
Na'am.
Daga wannan ƙungiyar na Lookout Family.
Okay.
Sir, na ji daɗin maganarka.
na'am, Na'am.
Ƙwarai da gaske yanzu ni kan, kamar ni, ƙuri'a na kan, na riga na san waye ne zai je ma.
na'am, To alhamdulillah.
Tambaya na na biyu, na fari shi ne, game da masu keke napep.
na'am, Na'am.
Lokaci da kuma matasa, kamar irina.
na'am, Na'am.
Domin ni ma builder ne, ina aikin gini ne.
na'am, Na'am.
Amma kuma aikin baya yawan zuwa.
Na'am.
Da kuma maganan drugs abuse.
Na'am.
Da kuma wannan rape. Ya ne za ka yi issue nasu a gefen mu nan?
Ga wata tambaya mai zafi da aka sake mun. An mun tambaya akan issues na keke napep. So abin da nake so in fahimta a nan, keke napep, me yake faruwa da keke napep a tambayar ka? Ingancin yin keke napep ko kuma a'a rashin ingancin shi ko kuma mene?
Lokacinsu.
Ok, to na fahimce ka yanzu. Wannan abu ni ma ya shafe ni kuma ya shafi iyalina. Dan ya faru da ni. Ina son gwamnatin jiha, shi ma tun yanzu ina roƙon gwamnatin jiha tun kafin in shiga majalisa su duba, su kalli tattalin arziki da wannan keke napep ɗin da kuma matsaloli da ta cire ma gwamnati. Ta cire ma gwamnati matsalar unemployment. Akwai graduate da suke napep sosai, diploma and degree graduate da suke keke napep. Sannan kalli 'yan kasuwa. In ƙarfe 5 ya yi, idan ka je kasuwan Terminus 'yan kwalli, ka je New Market, sai ka tausaya ma masu zuwa siyan kaya da masu siyar da kaya. Kowa yana rububin ya tafi gida saboda babu abin hawa. So abin da nake so in ba mai tsari a gwamnati shawara a wannan gaba shine, wannan napep In na ji history da kyau, an yi maganan akan wasu ɓata gari da suke amfani da wannan lokaci cikin napep da daddare su yi ƙwacen waya da kashe-kashe. Baya faruwa a Lagos? An hana napep a Lagos? Baya faruwa a Kano? An hana napep a Kano? To strategy ake amfani da shi. Thank God in our mix there is security personnel here. Ana kallon security aspect ne. A shawara na shine za a iya ce ma 'yan napep ɗin nan dukansu su sa inner light, sai a ƙara musu lokaci. Mata da miji suna faɗa kuma su kwana tare, su yi sati ba su kula kowa ba, da kansu za su Hajiya ki har yanzu baki huce ba ne? To ballantana tsakanin gwamnati da masu keke napep. Ma gwamnati ya kamata ta kalli wannan gaba da gudunmawa da suke bata. Da safe Road safety su kama su, da rana VIO su kama su, da daddare polisawa su kama su sun yi latti, beli 5,500. To wani bai 5,500 ba. Kuma mu a nan Unity ma ai muna ganin alkhairinsu, tunda suna tsuntuwa a cikin keke napep su kawo Unity su ce kwanaki ina nan Unity aka kawo waya a iPhone, ɗan napep ya ce ya tsinta, a yi cikiyan mai shi. To ba zai taɓa yiwuwa a ce duk abu babu alkhairi a ciki ba. So gwamnati su kalli wannan gaba, su tausaya mana mu mazauna, sannan su tausaya mu wa'annan masu keke napep ɗin, su ƙara musu lokaci, la'alla ƙarfe 8 ko ƙarfe 9, amma ƙarfe 6 ba 'yan napep kaɗai ake zalunta a wannan guri ba. In na yi wannan language ban yi laifi ba, kowa yana cikin wannan matsala. Amma a duba wannan gaba, gwamnati idan tana sauraron wannan program ɗin ta duba. Ina roƙo, ina lobbying on behalf of myself and masu keke napep, don girman Allah a ƙara musu lokaci. In ma uniform ne za a musu saboda ɓata garin, a musu uniform da za su ringa sa, kuma su ringa sa inner light da daddare. So kaga ya rage raɗaɗin wannan matsala da muke da shi a wannan gefe. Na'am.
To madalla, bar mu koma ta can ɓangaren ma, na ga hannaye da dama. Mu fara da na gaba, na ga shi ma yana ta ɗaga hannu tun ɗazu.
Assalamu alaikum.
Alaikum.
Mai magana Nasir Idris, wanda aka fi sani da Albani, mazaunin Iso Bocin Road da ke cikin nan garin Jos. Honorable, kayi maganganu gaskiya kuma da yawa mun ɗauka. A matsayinka na matashi, tambaya ta a nan shine cewa a matsayinka na matashi, wani ƙuduri kake da shi wanda Allah ya sa ka je wannan mazaɓa, wanda ka ci wannan kujera, wani ƙuduri kake da shi da in ka shiga za ka fara yin shi da za a tabbatar da cewa lokaci yayi da za a ba matasa dama su shiga ɓangaren siyasa da za su wakilci al'umma? Kuma me asalin haƙƙin shi kujerar nan taka a wajen ma an daɗe ana tura wakili ba ma ba ma gane me asalin wakilci yake kai mutum majalisa. Tun so ji daga bakin honorable cewa ga asalin dalilin da ya kamata a samu wakili, kuma ga aikin da ya zama haƙƙinsa ne shi wakili ga al'umma. Assalamu alaikum.
A wannan amsa kaman ka ba wa kanka amsan nan saboda ka ce wakili. To da a Hausance menene wai wakili ne? Ɗan aika. Me muke yi? Town hall. Wakili hakkin shi ne a mazaɓansa ya yi town hall. Gwamnati suna ware kuɗaɗe da suke ba ma wakilai na yin town hall. Ana yi? To kaga gaba guda ɗaya da ya sa youth suke buƙatan wannan kujera. Mun gaji da mulkin dattijai, ayi haƙuri baba. Mun gaji, muna son sabon jini. So wakili ana son jajirtacce, experienced person da zai shiga lungu saƙo ya lobbying ma al'ummansa abubuwan ci gaba. Another aiki na wakili. Aiki na wakili shine using iliminsa ya samar da abin yi, ba lallai da sai ya shafi gwamnati ba. Ga example, mata da suke cikin gida, tanadi mashina na yin standard man shafawa, tanadi mashina na yin standard sabulu. Su mata zo kai training ɗinsu, saboda akwai bambanci tsakanin school of acquisition da skill of acquisition. Mafi yawancin 'yan takara ko kuma 'yan siyasa suna yin school acquisition ne, a tara mutum 500. Ina mamakin jama'a, ya za a tara mu mu 500 a ce an koya mana girki? Mu duk duniya ba wani ci gaba sai girki. To idan mun gama sai a ce mu ba da 500 biyar na certificate, kaga na ci riba. To school of acquisition kenan. Amma skill of acquisition fa, zan iya ɗaukan Tudun Wada mutum biyar, Vandepuye mutum biyar, Tafawa Balewa mutum biyar, Sarkin Arab mutum biyar, Gangare mutum biyar, A Garbaɗo mutum biyar. Kai har maƙotanmu 'yan North North, su Abba na Shehu, su Rikos, ɗauki mutum biyar. Ka yi training ɗinsu yanda ake yin standard man shafawa. Idan suka iya wannan sana'a kuna man shafawa, sai ka ce to mata su ne mafi akasarin wayanda za ka yi training ɗin a kansu. Idan ka yi training ɗin nan a kansu a tsarinmu, to shine sai mu ɗau jari, sai mu ba su da ƙananan mashin ɗin da za su yi. Ki ringa koya ma wasu a gida, ki ringa yin product ɗinki ki kawo mana mu siya. To ka ga mun sama mata abin yi, mun rage ma gwamnati raɗaɗi. Idan muka sai wannan product ɗin nata, su kuma maza da suke jungle fa, to sai mu ringa janyo su. Muna janyo su, muna lobbying ɗinsu. Ka kalli abin da Kwankwaso ya yi a Kano. Ya ringa jan wa'annan matasa da suke shaye-shaye, ya dinga jan su, sai ya kafa Karota. To mu ma ku sa rai, za mu kafa Karota a North West. Matasa mu sa musu abin yi through wa'annan strategies abubuwan.
To ga hannaye dai da dama, ga wani mai farin riga daga can ƙarshe, a bashi ya mika tambayarsa.
Ina wunin ku?
Lafiya.
To, Hausa na bai ƙarfi sosai ba, so zan yi Turanci.
Ba damuwa.
There have been other people in the past with beautiful ideas, with good motives, actually. But again, there's also a cabal that is in existence. There's no way you would want to fight corruption without expecting corruption to fight back.
Corruption to fight back.
And one of my questions for you was, how do you intend to fight these cabals that are bent on seeing that Jos North West remains in a pitiable state? That's one of my questions. And my second question is, Jos North West is the strongest constituency.
Sosai.
From my analysis. You have the police headquarters there, you have the DSS, you have the A Division, you have Terminus, you have most of the banks are in Jos North West. It's a powerful place. My question for you is, what are you going to do in seeing that? Because one of the ways to actually allay the fears of the youth in terms of unemployment is in Terminus zai dawo. So many people, ko dako. I saw myself through primary school, na yi dako ne. I saw myself through the university, na yi going ne. Now, there are so many people that are looking for these opportunities. Terminus happens to be your hub as far as commerce is concerned in Plateau State. What are you planning to do to restore this glory, this lost glory?
Yeah, very good. Wannan bawan Allah ya yi tambaya da harshen Turanci, amma tambayoyin shi da harshen Turanci tambayoyi ne da suke da matuƙar amfani. Na farko ya yi magana akan fighting cabals. That is the most easiest one. How? There is what we call suggestion box. Suggestion boxes. You don't need to, as a member, you don't need to necessarily always send. Go to yourself. Go and witness yourself. Disguise. So, a disguise ɗinka shine za ka ringa samun ideas da kuma messages ɗin da kake bayarwa wajen al'ummanka yana zuwa. From there in suggestion box, kowa zai iya rubuta sunan shi a suggestion box. In ka so ka bayyana sunanka, in ka so kar ka bayyana, gaya mana problem ɗin anguwanku, sa a suggestion box. Suggestion box ɗin nan mu mun san mutanen da za mu ringa sa suna kula da shi. In lokaci ya yi haka za mu ringa picking members na wannan gurare, suna cirewa, suna tace mana problems na al'umma, suna kawowa, mu kuma muna aiki akan waɗannan problem. That is about message da zai zo. Cabals kuma dabaran da za ka yi shine, that is the reason why in each and every angles na wannan guri we have a member, we have a structure. Wannan member da structure ɗin shine idon wannan al'umma. So idan mun ba shi message, in message ɗin bai je wajen al'umma ba, to ɗansu ne ya hana su. Ka gane wayanmu? Amma idan ka ce yau mutanen da ka zauna da su kai gwagwarmayan neman seat ɗin nan, sai Allah ya baka seat ɗin, sai wani ya zo, relatives ɗinka sun zo. Ni relatives ɗina, in kuna saurara na wannan program, ku sani mutanen da muka yi gwagwar, in kana son saurare ka as a relative, ka zo mu yi gwagwarmaya tare, mu cire al'umma a cikin halin da suke ciki. Amma ba za ka je ka zauna ka yi bacci, daga baya kana zuwa kana bani doka as a cabals ba. Shi yasa ni bani da wani ubangida. Ina da manya-manyan ubangidaje a siyasance, Amma sponsor na aljihuna. If you give me your money, you can control me as a cabal. If I do not collect your money, people are going to vote for me, not because I paid them, because of what I'm going to bring to them in future. That is why they want to give me their votes. So in sun bani vote din, ya zan yi in biya su? Shine in musu aiki na adalci. So kaga ina fighting cabals already. Cabals su ne mutanen da za su baka a huge amount of money and control you later. Have you getting? Amma there are some people that can contribute to you for the sake of the al'umma ko kuma for the sake of Allah. They will just willing to give you. Ka taimaki al'umma, ba wai dan su ringa controlling ɗinka ba. So shi yasa mu a tunaninmu za mu balancing komai, kowa ya zama kowane ɓangare sun samu dividend of demokradiyya, kuma kowane a gefe na addinai da malamai da kowa mun ga mun balancing things da ma kowa, inda ma ba sai cabal sun shigo sun kawo matsala a wannan gefe ba. Ya yi magana akan aiki a wannan gefe, shi yasa na ce maka I am very good in lobbying. In ka zauna da ni yanzu, I can win you, saboda I know how to lobby things if I want it from you. So duk wayannan gurare da kake gani, shi yasa muka ce ma a baya wakilcin ne babu. In akwai good representation na mutanenka, you can follow all wa'annan gurare and lobby your people. Shi yasa na gaya maka kansila, ban yadda cewa kansila ba zai iya nema mu wani aiki ba, saboda lobbying aikin ake yi. So wa'annan gurare da kake gani dukansu a yanzu haka muna lobbying mu mutane, muna iya bakin ƙoƙarinmu, muna lobbying from state to federal level. So we are going to lobby a lot of people a wa'annan gurare, mu zauna da wa'annan community, abin nan, police headquarter, the companies, the bank ɗin da waye, duka za mu zauna mu lobby mu mutanenmu da suke gefen wannan Northwest har makotanmu aiki bi iznillahi ta'ala, in Allah ya ba mu dama.
To, lokaci ya fara ɗaga mana hannu, gashi kuma duk da dai sakonninmu na Facebook ba su da yawa. A gurguje zan iya ɗaukan mace ɗaya, sai kuma a taƙaice za ta yi tambayar ta, kuma a taƙaice za ka ba ta ansa. Ga wata mace domin in ba ma mata dama su masu miƙa tambayar su.
Lafiya ƙalau.
Ni ne mai suna Mercy Kure.
Na daga ina?
Daga Gada Biyu.
Gada Biyu.
Yes.
Kai baka faɗi daga inda kake ba. Janta da mu. Very good.
Question na shine game da ruwa.
Na.
Yanzu wahalar ruwan gashi kuma ba a kawo mana ruwan famfo, kuma concerning currency, masu ruwa ba sa zuwa.
Sosai.
Why? Because of the money, the changing of currency. So yanzu samun ruwa, water is very important.
Sosai.
Most especially we the ladies. Mu iyaye. We cannot do without water. You have clothes to wash.
Wannan gaskiya.
You need to cook with water. There are so many importance of water. So we need water. How can you sort out this?
Water is life.
Yes.
Right?
Yes, sir.
If you look at, I'm an engineer by profession.
Honorable, a gurguje saboda lokaci.
I'm an engineer by profession. Matsalar ruwa, I have strategy da na yi amfani da shi a wajen da nake ayyukana, saboda ni ma aikina sai da ruwa in construction. So wayan da muke yi a harkar ruwa shine muna ƙoƙari ne immediately idan wayannan hanyar ruwa sun blocking ne, kafin ka blocking ɗinsu, meye za ka iya ma al'umma da za su samu quick response na ruwan da za su sustaining ɗinsu before a yi wannan gyaran? So we are going to put eyes into it. Amma a gurguje saboda ƙarancin lokaci, mu muna da program da muke so mu kawo shi akan maganar ruwa alone da su da water board. Mutane water board suna korafi akan al'umma ba sa son biyan kuɗin ruwan, shi yasa ba sa sake musu ruwan a wadace. Za mu kawo, akwai what we call subsidy. Za mu zauna da communities. Communities ɗin nan shine ku zaga ku gaya ma mutanenku, idan gwamnati za su biya kuɗin ruwa ₦1,000 za ka biya a wata, to mu a tsarinmu za mu iya biya maka subsidy rabi, 500 naira, ka je ka biya 500 naira. Su kuma water board mu sa musu ido, to fa sai kun sake ruwan tun da ana biya. Kaga gwamnati sun samu kuɗin shiga, al'umma kuma sun samu abin da suke nema. Shine maganar mu akan ruwa, wannan idea ɗin.
To, badalla, gashi mutane dama na son mu honorable tambaya, gashi kuma ba mu da lokaci. A shafinmu na sada zumunta masu bibiyan mu sun turo da wato gaisuwa da fatan alkhairi, al'umma da dama irin su Murtala Yahaya, Musa Ubatela, Ahmad Lawan, Abdul Baba Baba, Suleiman Adam, Habu Habinzi, Musa Ubatela da dai sauransu. Ga Suleiman Adam shi ma duk fatan alkhairi ne. Hashimu Abdullahi Fahim shi ne yake da tambaya ga Honorable. Ya ce, "Assalam Unity, tambaya na zuwa ga 'yan takara, kamin zaɓe zaka ga mutum ya zo yana yi maka alƙawura, amma da zarar sun samu nasara ko rediyo ba sa zuwa su yi godiya ma al'umma. Wai me yasa 'yan takara, wato 'yan siyasa, suka zama haka?"
Rashin sanin mahimmancin al'umman da suka ba su ƙuri'a ne. To mu ba haka muke ba. Duk mutumin, duk ɗan siyasan da ya san mahimmancin ƙuri'a ya san mahimmancin mai ba da ita. So mai ba da itan nan, ko ka ci ko baka ci ba, ya cancanci kamar godiya akan wannan aiki da ya maka. So shi yasa muka cewa akwai tsari da muke kawo. Shi fa mai abun faɗa baya faɗa. Ko ba haka ba ne? Abin da ya sa muka ce mai abun faɗa baya faɗa shine, mai abun faɗa baya faɗa shine, muna ƙoƙari a wannan gefe mu gani cewa insha Allahu Rabbi ko mun ci ko ba mu ci ba za mu kula da al'umma. Saboda ita ce siyasa.
Madalla, godiya ta musamman da kasancewa tare da mu, Honorable Engineer Ibrahim Awu. Bakin mu, muna muku godiya da kasancewa tare da mu tsawon awa a ɗakin shirye-shiryen mu. Masu kallon mu da masu sauraron mu da ma masu bibiyan mu ta shafin mu na sada zumunta, a madadin ɗaukakin ma'aikatan tashar Unity FM, musamman injiniyoyin da suka kasance tare da mu don ganin cewa shirin ya kankama. Ni Hadiza Ahmad Hassan nake cewa ku kasance tare da mu wasu lokuta domin jin mu da ɗauke da wani shirin na musamman tare da 'yan takara a wasu mazaɓun da kuma wasu wato matakan. A ƙarasa yini lafiya, sannan a tabbatar an fita an je an yi zaɓe. Ma'assalam.
Unity. Unity.